To kaifa?
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun, ya zai yi a kafirai su samu alkawali wa ko wa in yazharu alaikum, alhali su yadda suke kullum suna neman yadda za su fada muku ba ku sani ba. In sun samu iko akan ku, la yarqabu fikum illa, ba su barin, ba su dibin wata zumunta, ko akwai zumunta tsakaninku da su, in dai ba addinin su kake yi ba, to in sun samu sa'a sai su haɗa ka da duka. Wala zimmatan, babu wani alkawali wanda za su dibi, bal yuzunakum, za su cutar da ku, mastata'u, matuƙar sun samu iko. Wa jumlatu sharri halu, kun ku diba ko yanzu yadda abin nan kan ke kullun tunani abin nan taruwa suke yi suna mitin ya za su yi su haɗa musulmi. Har ma abin nan sun samu wani malami ya yi musu layoyi, an ka kewaye wurin da suke mitin wai don ka aji. Shi ya zan ɗan uwansa, in ba ya zan ɗan uwansa ba ya zai yi wannan. Yurdunakum bi afwahihim, kullum suna yardar da ku da bakuna, su ce a'a ai abin nan addini daban wannan ko mu zauna daban. Suna yardar da ku da bakin su, wato su yi magana mai kyawu. Wata ba qulumu, amma zukatan sun ki alwafa bihi. Wa akatharuhum fasiqun, mahi yawan su kuma fasikai ne, naqiluna lil ahdi, masu walwala alkawali, ko an yi alkawali ba su abin nan, ba su tsare shi, domin fasaka ya karkace daga hanya. Fasiquna ta masu karkacewa ne, duk alkawalin da an ka yi ba su tunaninsa, da an gama an sun hita batunsa, ille kawai suna dibin wace sa'a za su samu su haɗa mutane da yaƙi. To ci gaba.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ishtaraw bi ayati la thamnan qalilan, sun sai wato yan kuɗi kaɗan da ayoyin Ubangiji, wato maimakon su yi imani da ayoyin Ubangiji sai suka ƙi, suka ba da ayoyin suka samu ɗan kuɗin da an ka ba su, kamar irin wannan malami mai musu abin nan, mai musu layu wai kada a ji abin da suke faɗa. Kun ga wato ya sayar da ayoyin Allah da ɗan wannan ɗan kuɗi ɗan kaɗan, 10,000 ma min duniya. Ai taraku ittiba'aha, sun ki, wato sun bar abin nan bin ayoyi li shahawati, don shawoyi, wal hawa, da son zuciya. Wa fasaddu an sabilillah, sun ka karkatar da mutane daga hanyoyin Ubangiji, wato daga addinin Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, su lalle abin da sun kazan suna aikatawa ya munana, ay amaluhum hadha, aikin su wannan ya munana. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
La yarqabuna fi mu'minin illa, wato ba su dibin wani alkawali ga mumini, wato abin ko zumunta, wala zimmatan ko wani alkawali. Wa ulaika humul mutadun, waɗannan su ne masu tsaurin abin da masu ƙetare haddi, masu zalunci. Wato dan zumuntarka da shi in dai ba addinin shi kake yi ba, to kullum ƙoƙarin yake kashe ka. Babu wani alkawali, babu wata zumunta, ba su dibin shi. To ci gaba. Fa in tabu.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ga mai musulunta can mace.
To sai abin nan ta yi kalmar shahada, kamin ta yi kalmar shahada ta san ma'anarta. Wato Islam miƙa wuya, yarda da abin da Allah ya ce mutum ya gudanar da rayuwar shi da shi ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ma'anar kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ba abin bautawa sai Allah. Bautan nan ba yadda mutum yake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzonsa Don ya nuna mana yadda ake bauta masa. Manzon na shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba shi ɗaya ne manzo na duniya ba, amma shine na ƙarshe. Akwai annabawa da sun ka wuce, sai dai kowane annabi in ya wuce to na baya shine ake komowa ga addininsa. Kamar yadda Isa ya ce, ku riƙe abin da nake faɗa muku har abin nan Ahmad ya zo, in ya zo ku bi shi, zai faɗa muku abin da ban iya faɗa muku yanzu. Ta ji? To ta yi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Me sunanta?
Me sunanta?
Kamin ta zan Hauwa.
Kafin Hauwa fa.
Eh?
Philippines.
Philippines. To yanzu ke zan musulma da suna Hauwa. Sai ki take wanka. Kuma abin da za a kira ma azhar da la'asar. Sannan gobe kuma ki tashi da azumi. Ga littafai ta iya abin nan boko. To ga wannan ta abin nan ki ki karanta. Tana da miji? Tana da miji?
A wata kuma ga wata can. Ga wata mai musulunta dai. Ita wata.
To Allah ya bata na ƙwarai.
Ga wata can baya. Ku buɗa mana ga wata can baya. Ana nuna mana.
Waccan ai musulma ce ko?
Ana nuna mana daga baya ne malam za ta musulunta. Ku ba ta wuri.
Yarinya ce. To ita ma ta ji yadda an ka fassara abin nan kalmar shahada, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, bautan nan ba da mutum yake so ba sai yadda Allah yake so.
Jama'a ku saurara.
Saboda haka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ta ke yarda? To ke zan musulma, mi sunanki?
Ya sunanki?
Bike? To wane suna kike so yanzu? Halima. To madalla. To ga waɗannan littafai ki take abin nan. Sannan kuma ga turmi nan ki take abin nan, ki shirya tufahin sallah. To ina ne? Fa in tabu wa qamu salata, amma su kafirai in sun ka tuba daga kafirci, wa qamu salata sun ka tsaye da sallah, wa atu zakata kuma sun ka ba da zakka, fa ikhwanukum fid din, sun zan yan uwanku, wa hum ikhwanukum, sun zan yan uwanku fid din ga aikin addini. Kun gane ko? An ambaci waɗannan domin galibi su ne ake gani bayyane. Kun ga azumi yana yiwa mutum shi shigo ba sani ba. Hajji kuma ba kowane lokaci ake yi ba. Sannan abin nan kalmar shahada da mutum ya faɗa sau guda shi kenan. Ashe waɗannan su abbayyane su tsaye da sallah da abin nan da ba da zakka. Wa nufasilul ayat, kuma muna bayyanawar ayoyi daki daki liqaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda ke sani, ya tadabbaru, wanda ke kula da yadda suke. Wato komi ba da ka ake yi ba, kuma komi da hujja bayyananna. To ci gaba, wa innaka su aymanahum.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر، فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
To wa innaka su aymanahum, in sun ka walwale rantsoyin da sun kai, in an yi alkawalla da su sun ka walwale, min ba da hadin, bayan an kulla alkawali da su suka walwale, wa ta'anu fi dinikum, sannan sun ka dora aibantawa ga addinin ku, su ce ga abin da a ciki wanda abin nan ba kyau, to nan sun ja yaƙi. Wa qatilu aymatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci, ay ru'asa'ahu, wato shugabannin kafirci na kan ɗin nan na sama masu zuwa suna taruwa, ku yaƙe su takwan. Za mu ba ku sunayensu duka. Fihi wad'u zahir mawdu'ul mulmar, ku yaƙe sa. Wa nukutatu fihi annahu bi muharabati al-a'immati yanqadu al-atba, abin da yasa ake yaƙin na sama, in an yaƙi na sama na ƙasa sai su bi. Kun gane ko? Wai fito an zarahu, kuma wato wannan zai jawo hankalinsu bi sur'atin da gaugawa in an kace na sama. Wa idza masatala a'immatu an yantasiru, In qadu su kuma abin da shugabanni in sun ga ba su iya faɗa, to za su miƙa wuya, domin dama da gangan suke don amfanin su, ba wai don suna son na ƙasan ɗin ne ba, ba don suna son addinin ba ne, don ɗaya su ɗora abin nan, su ɗora biyan bukatocinsu.
Ga mai musulunta.
To.
Ba shi hannunka.
To daga I'm all right. From where?
From Jos.
From Jos.
Yes, I come to see my brother. So I explained to him my purpose of coming here. So he said I should come, but he's out to Abuja for something else. He said I should come and see the area security something.
But do you like to embrace Islam or you come for something else?
No, I want to become a Muslim.
You want to come?
You know, right in Jos, I go to this Sheikh Abdul Aziz Yusuf to teach me more about Islam. I want to know more before I go become a religion.
So now you are
So they have teaching me a little bit of it.
So you are now contented that you want to embrace Islam.
Of course.
Embracing Islam means submission to the laws of Allah. Whatever you want to do, you do it according to the teaching of Islam. That is the meaning of La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. There is no deity worthy of worshiping except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah, who brought all these rules and regulations. If you accept them. You accept.
Yes, sure.
Say La ilaha illallah
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. You said there is no deity worthy of worshiping except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah.
That's the meaning.
That is the meaning. You accept. All right, then you are Muslim. Aha. What is your name?
John Garba.
John Garba. What name do you like to change?
Muhammad.
Eh? Muhammad. Muhammad. And your name is Muhammad. And these books will help you to learn about Islam. And also this.
Excuse me, no, I still want to go back
One.
to my own town. You know, I don't want some of my people to go there because they will be annoyed with me. That's why I decided to come and see my brother.
You wait, somebody will teach you for today up to 1 or 2 days, so that when you understand about Islam, you go.
Allah shiga ta malam.
Eh.
Wajen masu kamar kun da kana magana alkawali ne. Yanzu matan da masu musulunta muke wani ɗaya daga cikinsu sai daga baya ta kafirce, ya al'amarin ciki?
To, muna nan tafe. An ce abin nan sai in sun walwale, ai mun yi magana in sun walwale. Wato an ce ku yaƙe su ko innahum la imana lahum, su ba su da abin, ba su da alkawulla, ko an yi rantsuwa ta alkawali da su ba gaskiya ba ne. Wa fi qira'atin bil kasri la imana lahum, ba su da imani. La'allahum yantahun, ko za su abin nan za su hanu anil kubri da kafirci. In dai sun ka walwale rantsoyin da an kai na alkawulla bayan da sun yi wa tsanu fi dinikum, sun kai suka ga addinin ku, qatiluhum. Wato duk wanda ya ce ya shiga addini sannan bayan kana ya walwale su, sai a yaƙe shi. To ci gaba.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, shin ba za ku yaƙi mutane waɗanda sun ka walwale alkawullan su da ku ba? Wahum wahamu bi ikhraji rasul, kuma sun kai niyyar hidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙarhi daga Makka, lamma tashawaru fihi bidarin nadwa, wato sun kai shawara a kori annabi. To yanzu kuma gashi kuma sun abin nan sun fara muku da cuta, dan mi ba ku yaƙar su? Wato kenan ku yaƙe su, ba ma ku yaƙe su ba, mi ya hana ba za ku yi ba? Wahum ba da ukun Awal maran, su ne sun ka fara muku da yaƙi tun farko, hai su qatalu Khuza'a, wato lokacin da sun ka yaƙi abin Khuza'a waɗanda yake sun shiga cikin alkawalin annabi, wato khulafa kuma Bani Bakarin. Fa ma yamna uku an tuqatiluhum, mi zai hana ku ku yaƙe su? Kun yi alkawali da waɗannan, sannan wanda ya yi alkawali da kafirai sun to suna yaƙin abokanku, me zai hana? Gashi kuma sun yi ƙoƙarin hidda annabi daga cikin abin nan, daga cikin Makka, sun yi komi abin nan na gunyin shawara, me zai hana ku yaƙe su yanzu tun da sababin yaƙi ya zo? A taka shaunan kuna tsoron su ne? Wallahu ahaqu an tashaw, Allah shi ya cancanta ku ji tsoron sa, ku ji tsoron sa Fi tarki qitalin gabanin yaƙin su, domin in kun bar yaƙin su ba ku ji tsoron Allah ba kenan. In kuntum mu'minin, in kun zama masu imani. Saboda haka wato daga yau in mun koma ji abin da zai kamata, wannan shugabannin kan ɗin nan mun san su, su za a faɗawa.
Allah tona asirin su.
Amin. Duk wanda ya ce kada a yi ya kafirta. Eh? Qatiluhum.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
To qatiluhum, ku yaƙe su, yu'adhibuhum Allah, bayan kun yaƙe su kuma Allah shi azabta su da abin nan kisa bi aidikum, ta hannuwanku, wa yukhzihim, kuma Allah ya walakanta su, yuzilluhum, ya kaskasa su, bil asri, da kamu, wal qahri, da arinjaye su, wa yansurkum alayhim, kuma Allah zai taimake ku akan su, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, shi warkar da zukatan mutane waɗanda an masu imani, waɗanda an kai ta ɓata marai radda an kai musu wannan, wato Allah zai warkar da zukatan mutane bima fu ila bihim wa hum banu khuza, ko kuma sauran abin nan waɗanda sun ka ɗora kisa.
Alga ta mana kenan sai a yi maka mubaya'a. Ko ba kai ba.
Da kwada.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Kuma waɗanda dai sun ka cuta, in an yaƙe su, Allah zai tafi da zukatan abin nan baƙin cikin waɗanda an ka cuta. Wa yatubu Allahu ala man yasha, kuma Allah na karɓar tuba ga wanda ya so daga cikin su, wanda ya komo ga musulunci, su kafin ran. Kamar Abu Sufyan, kun ga Allah ya shirya da shi ya musulunta. Wallahu alimun hakim, kuma Allah masani ne mai hikima ne. To ci gaba.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Am hasibtum an tutraku, ko kuna abin nan kuna tsammanin a ƙyale ku, wato Allah ya ƙyale ku, ya turkumullahu biduni takalifikum, kuna son wato Allah ya zaunar da ku kawai a zauna babu wani jihadi wanda za a jarraba musuluncin ku? Wato ashe sai an jarraba ku da yin yaƙi, ku yaƙi alladhina menene sa'imtumuhum ko bil qitali alladhi a'a sa'imtumuhum, waɗanda kun ka ƙosa da suna abin da sun kai ta cutar ku. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. To ku sani, wato kuna tsammanin kenan a ƙyale ku tun Allah bai bayyanar da waɗanda sun kai jihadi na ƙwarai da gare ku ba, wa ya'lama, kuma ya san alminene, wa yattakhidha min wa lam yattakhidh min dunillahi ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا. Kuma wato kuna tsammanin a ƙyale ku ba jarraba ku ba tun Allah bai san waɗanda sun kai jihadi daga cikin ku ba. Walam yattakhidhu min dunillahi walija, kuma ba su riki wani mashiga ba in ba su bar Allah, wala rasuli, kuma su bar manzon Allah, wala almu'minina, kuma ba su bar mu'minai ba. Wato ma'anar shi, shin kuna tsammanin Allah ya ƙyale ku bai jarraba ku ba? Tilas ne sai kun yi jihadi. Waɗanda abba musulmin ƙwarai ba, waɗanda yake ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah ba, su yarda da zama tare da muminai ba, wato sai tilas sai Allah ya bayyana su. Shina yiwa suna nan cikin musulmi, amma ba cikin musulmi suke hakikatan ba, suna nan tare da waɗancan kafirai. Yaƙin nan ashe wato jarrabawa ne a san musulmin ƙwarai, a san wanda ba musulmin ƙwarai ba.
Suna nan.
Kun gane ko? Wato kuna tsammanin a ƙyale ku ba da an bayyana waɗannan ba? Wallahu khabirun bima ta'malun, to Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Wa huwa bayanu liqawlihi ta'ala wala ma ya'lamu Allahu allazina ay lam yuzhir al-mukhlisin min gharin. Wato shina yiwa Allah ya ƙyale ku bai jarraba ku da yin yaki ba tun bai bayyana da waɗannan muyagu ba. Wa innahu lamin maslahatil jama'a, shina cikin maslahar jama'a musulmi. Wa min maslahatil aqida, kuma yana cikin amfanin wato abin imani na musulunci. An tutakul astar, abin a bayyana waɗanda an muyagu, wato a kware labule. Wato kushaful wala'iju, duk wuraren hanyoyin shiga na ɓanna a bayyana su. Wato uraful madakhila, san wuraren shiga. Fayamtazul mukafifuna almukhlisuna, saboda haka wato waɗanda sun kai yaƙi na ƙwarai, waɗanda yake abin nan masu imani na ƙwarai su bayyana. Wa yukushafu alfi'a allati taduru min khalfil jama'a, sannan a gane waɗanda yake suna cikin jama'a amma ba cikin su suke ba, ƙoƙarin suke su yi ɓanna. Wa tattasilu bi khusumiha istijlaban, domin waɗanda yake ba na ƙwarai ba, in an ka gane su za su hita su sadu da ƴan uwansu. Kun gane ko? Wato istijlaban domin sun shigo cikin musulmi ne don su jawo wani amfani. Walau ala hisabil jama'a, ko da ya zan wato ya cuci musulmi suna yin haka nan. To in an yaƙi, yaƙin nan zai bayyana su. Fa ya'rifu nasu kullal fariqaini ala haqiqati, don haka wato in an yi jihadi, wato jihadin nan zai sa musulmi su gane dukan nau'in nan biyu, waɗanda aka kafirai da waɗanda yake munafikai, a san na ƙwarai, a san waɗanda an muyagu. Wa in kana Allahu ya'lamu, ko da yake Allah ya san su min qablu, tun gabanin ayyaki. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Amma amfanin jihadi bayyana na ƙwarai da bayyana wanda ba na ƙwarai ba. To ci gaba.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
To wa ba'dal bara'ati, bayan an nuna kenan Allah ya baranta daga kafirai, wal i'lan kuma an yi kuwa, lan yabqa udhunun lil muslimin, daga bayan wato wannan yekuwa da an kai, to babu sauran wani uzuri ga musulmi la yuqatilu mushrikin, ba zai yaki kafirai ba. Wala yataqawwa bihi muslimuna fil qitali, kuma babu wani uzuri wanda yake musulmi ba zai ce ba zan taimaki ƴan uwana musulmi su yi ƙarhi da ni ba. Wasu siyasatu mawdi'i qiblatihim fi yadi ghairihim, alhali wato bai yiwa a ce mutum ya zauna bai taimakon musulmi, alhali Ka'aba wadda yake nan ne a siyasar shugabanci na alƙibla yana ga hannun kafirai. Ashe kila kenan sai an fara hidda abin nan Ka'aba, Makka, abin nan daga hannun kafirai. Walaysa lil mushriki haqqun an yu'ammira baitallahi, wato ba ya halatta, wato ba ya halatta a bar wato kafiri shi rayar da ɗakin Allah, wato shi zan shine ke tsaron shi. Almustahiq lil ibada, wanda yake shi ɗaya cancanta a bauta masa, wato ɗakin Allah wanda ya cancanta a bauta masa wahada shi kadai. Alhali ga musulmi waɗanda ke bauta ma Allah shi kadai, sannan su bar abin nan ɗakin Allah wanda yake hannun mushrikai, hannun masu kafirci. Faqala ta'ala, Allah ya ce wa ma kana lil mushrikin, ba yiwuwa ga kafirai an yi amaru masajid da su rayar da masallatan Allah. Wani wuri masjid wato na Ka'aba kenan, ko masajid dukan abin nan masallatai ko ina bai yiwa a bar masallatai ga hannun kafirai. Shahidina ala anfusihim bil kufri, alhali kuma suna nuna wasu kafiran ne, ba wai sun ɓoye ba, suna nuna wasu kafirai ne, kuma a bar masallatai ga hannunsu bai yiwa. Ulaika habitat a'maluhum, domin duk wanda yake yana cikin kafirci to duk aikin da yayi na ƙwarai munanne ya ɓaci. Ulaika habitat a'maluhum, ayyukan sun ɓaci, allati amaluwa wanda sun ka aika mina siqaya, ko da yake wato in alhazai sun tahi suke ba su ruwa warrafa da kuma suna wani abin nan kowace shekara suna abin nan fate a tara abinci a ba alhazai. Kun ga kamar alheri ne, to tunda babu imani aikin banza ne.
Wa baqi amal khair, da sauran ayyukan alheri da suke yi duka, duk ba shi da amfani, ya ɓace, li adami sharɗiha, domin babu sharaɗi, domin kowane aiki mutum yayi in ba ya da imani to aikin banza ne. Wa fin narikum khalidun, sannan kuma masu dawwama ne cikin wuta bayan wannan.
A nan gurin mana an ce ba muwalatu tsakaninmu da kafirai. To gashi ma yana karantar da mu duk wata ƙungiya ko kuma duk wani mu'amala na duniya mu cakuɗa da su don mu san wasu sirrorinsu. Haka ne?
Eh.
Kamar siyasa mun shige ta, sai kasance akwai arna akwai mu a ciki.
Haka ne.
To idan aka zo taro sai a ce to musulmi ya buɗe taro da addu'a. Idan aka tashi sai a ce wani arni ya rufe da addu'a. Shin meye mula?
To wannan shi musu addu'a ko kuwa musulmi?
Shin muna iya zama mu halarci wannan addu'a ko kuma a da zarar ya zo muna iya cewa to ba mu walati ko sai?
A'a, ku tsaya ku ƙyale su yi addu'ar su. In ba ku tare su ya za ku iya sanin makircin su?
Ni tambaya ta a nan shine kamar irin yadda suke samun kan wani wani da su kafirai suka fi yawa su dinga dukan musulmi. Shin mu nan mu kuma muka sami su muna iya dukan su, mun suka dukan mu musulmi?
A'a, wannan yana nan tafe. Inna ma ya'muru masajidallah, yanzu muna maganar masallatai ba a barin su ga hannun kafirai.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi, wanda ya imani da Allah kawai shi ɗaya ke rayar da masallatai. Kun gane, ba imani da Allah ɗaya ba, kuma ya yi imani da ranar kiyama gaskiya ce, ranar lahira. Wa aqama salata, kuma ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya zan baya ba da zakka daga cikin dukiyar shi, walam yakhsha illa, kuma bai tsoron kowa sai Allah. Shi ɗaya ke ake barin masallaci ya tsare shi. Fa sa ulaika an yakunu min al-muhtadin, waɗanda sun ka tsare waɗannan dokoki ana tsammanin su dan cikin shiryayyu. Don haka wato ake bar musu masallatai ya su riƙe. To ala huda min Allah, wato kenan alladhina yamshuna ala huda min Allah, wanda yake suna tafiya akan shirya ta Allah. Wal maqsud bil masajid huna, abin da ake nuhi da masallatai jami'u masajidi a qataril ardi, dukan masallatai na a cikin ƙasa ba abin sa ga hannun wanda ba mu'mini ba. Wa yajuzu an yadkhul masjidu an yadkhul masjida kafirun bi izni muslim, yana yiwa kafiri ya shiga cikin masallaci da izinin musulmi fi amalin, ga wani aiki wanda yake labudda minhu, kamar aikin da abin nan, kamar yin sa lantarki, sa wani abubuwa wanda yake babu musulmi wanda ya iya, to nan ana cewa kafiri ya taho ya sa. Wa ta'miru yakunu bi nahwi bina, ya gin abin nan da anka ce rayar da masallaci, ana nuhi wato ginawa, wata zini ko kawatawa, bil furshi da shinhiddu, wasiraji ko sa mai fitila, wal ibada ko yin zama a cikin ayi ibada, ba a barin kahirai su shigo su yi. Wa tarki hadithi dunya fi, kuma ka a shigo ana labarin, ana hira cikin na duniya ciki. Kun gane ko? Sun maltafata lil kuffari mukhadiban fa qala, ya koma yanzu za a yi magana da kafirai.
Allah ya gata.
Eh.
Da malam, tambayar da nake yi a nan, wannan magana na maganar masallaci ba a yarda kafirai su shiga.
Eh.
To gashi gwamnati yanzu kamar a wajen soja akan gina masallaci a gina coci. A ce a Kirista ya zo ya buɗe wannan masallaci da cocin nan, ko kuma an gina a wani waje a ce musulmi ya je ya buɗe masallacin nan da cocin nan. Wannan mene matsayin shi?
To abin da ya kamata musulmi abin ya buɗe masallaci, wanda ba musulmi ba ya buɗe caci nashi daban. Bai halatta a ce musulmi ya tawaye musu.
A yanzu dai haka ake yi.
To nace ba ya da kyau.
A saurara jama'a. Malam, bismillah. A ci gaba.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ja'altum siqatil haji, shin shayar da mai haji ba shi ruwa, wa imatul masjidil harami, kuma da abin nan rayar da abin nan masallacin Makka, wato yin aikin kawai wanda sun ka ɗora yi cikin kafirci, an maishe shi kamar amana billah, kamar wanda ya imani da Allah wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, ya yi imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya jihadi ga abin nan ɗaukaka wa kalmar Ubangiji, wato zai zan daidai da wanda yake ginawa ɗaya yayi? La yasawuna inda Allah, ba su daidaita wajen Ubangiji alfali ga daraja. Wallahu la yahdi alqawma zalimin, kuma Allah ba ya shiryar da mutane waɗanda azzalumai kafirai. Nazalat alaman qala zalika wa huwa al-Abbas aw ghayruhu, tun bai musulunta ba yana cewa gashi abin nan Muhammad ya ɗauke mutane sun tafi Madina, mu mun tsauna muna gina, muna ginin ɗaki, muna shayar da alhazai, muna kaza. In ka ce to wanda ya imani yana daidai da wanda bai imani bai tsaya yana wannan aiki ɗai. Ku zan bari har an ƙare magana abin nan. To ci gaba. Alladhina amanu.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
To alladhina amanu, wadan sun kai imani, wa hajaru, kuma sun kai hijira suka tafi wurin tsaye da addini, wa jahadu fi sabila, sun kai jihadi ga ɗaukaka kalmar Ubangiji, suka yi amfani da dukiyoyinsu, bi amwalihim wa anfusihim, sun kai amfani da dukiyoyinsu sannan sun kai amfani da rayukansu. To waɗannan a azamu darajatan, sun girma ga daraja inda Allah, wajen Ubangiji, min gari daga wasunsu. Kun gani mutum yana fara gabatar da ransa akan dukiya. To nan wato kenan wajen ibada an fara gabatar da wanda ya yi amfani da dukiya. Wa ula'ika humul faizun, masu wannan abin nan aiki su ne masu babban rabo, azzafiruna, wanda ke masu rabo, bil khairi, da alheri. Yubashshiruhum rabbuhum.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Yubashshiruhum rabbuhum, waɗannan imani dai suna tsaye da sallah, suna abin nan ɗaukar kalmar Ubangiji da rayukansu da dukiyoyinsu. Allah na musu bushara bi rahmatin minhu, da wata rahama tashi, wa rilwanin, kuma da wata yarda tashi, wajen natin, sannan da gidajen aljanna, lahum fiha na'imun muqim, suna da ni'imomi waɗanda yake tabbatattu cikin waɗannan aljannu, gidajen aljanna.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Khalidina fiha abadan, kuma in sun shiga cikin aljanna an kaddara musu dawwama ciki har abada, ba su mutuwa. Inna Allaha indahu ajrun azim, Allah wurinsa akwai lada wadda an mai girma. Thumma la budda min tajdidil mashairi wasilati fi qulubil jama'ati mu'mina wa tamhisiha lillahi wa lidinillahi. Wato kuma tilas ne shi zan wato abin nan an wanke zukatan abin nan, tajridil mashairi, a wanke zukata, wasilati, haka nan zumunta wadda a saduwa tsakani da mutane, tilas sai an wanke ta fi qulubil jama'ati, sai an wanke cikin zukatan abin nan jama'a mumina. Wato tilas sai an wanke zukatan mutane don soyayya ta shiga tsakaninsu. Wata mihisu halillahi, da kuma komai za a yi a ce don Allah ne kawai, a ɗauraye ta don Allah, wali dinillahi, kuma don addinin Allah, wa ta khalisi hamin wa sha'ijil qurba, kuma a tsarkake waɗannan zukata daga yaggon abin nan zumunta, wal maslahati, ko da maslaha ta duniya, walla zata da jin daɗi, a ɗauke. Wato komai mutum zai yayi don Allah, ba wai don ya samu daɗi ba, don kuma wata ƙabilanci ba. Fa amma hubbu ladha'idil hayati, amma son jin daɗin rayuwa, wa imma ko wa amma hubbullahi wa rasuluhu wal jihad fi sabilihi. Fa imma hubbu ladha'idil hayati, wato mutum ya ɗauki ɗayan biyu, ko dai ya ɗauki son duniya kawai ya hita daga cikin mu, ko kuma ya so Allah da manzon Allah kuma da jihadi fi sabilillahi. Wasu kenan sai mu tafi tare da shi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, wato wannan
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
To shi an kace sai an wanke zukata daga abin nan zumunta, wato da wani son duniya da wani abu duka, wato sai komi ya zan ko kaso duniya ko kaso Allah, ɗayan biyu. Ga yadda ake wankewar. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan imani, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, kada ku riƙi ubanninku da ƴan uwanku, kada ku riƙe su masoya. In istahabbul kufra, in dai har sun ka yarda da kafirci, sun ka yarda da kafirci, sun ka yi kafirci alal imani, bisa ga imani. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibinci ubannansa da ƴan uwansa alhali suna kafirai, shi ko yana musulmi, to fa ulaika hum zalim, waɗannan su ne azzalumai. Duk wanda ya koma ga ƴan uwansa waɗanda yake ba mutanen ƙwarai ba, ya bar musulunci, ya bar abin da Allah ya ce, to ya zalunci Allah. Saboda haka ba mutumin ƙwarai ba, musulmin ƙwarai ba.
To. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To ya ku musulmi, kullahum, wato an ka ce ma annabi ya ce ma musulmi, in kana aba'ukum, in ubanninku sun zamo, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa azwajukum, da matanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa ashiratukum, da danginku, wato abin nan zumunta na zumunta, wa amwalun iqtarabtum, da dukiyoyin da kun kai abin nan sana'a kun ka samu, wa tijaratun takashawna kasada, ko kuma fatauci wanda kuke tsoron tasgaron fataucin, wa masakin tarla, ko gidaje masu kyawu waɗanda yake kuna yarda da zama cikin su, in ya zan ahabu ilaikum, waɗannan da an ka ambata, ubanninku da ƴaƴanku da matanku da danginku da dukiyarku, su sun kai soyuwa zuwa gare ku, min Allah, bisa ga Allah, wa rasuli, da manzon Allah, wa jihadin fi sabili, kuma kun hison su bisa ga yin jihadi ga ɗaukakawa kalmar Ubangiji. Familtum ila, kun karkata zuwa gare su, amma ya tatallabu hubbullahi wa rasulihi, kun ka bar abin da son Allah da son manzon Allah da son jihadi ke nema, wato jihadi fi sabilillahi, wato kun hison waɗancan ba ku son wannan. Fatara basu, to ku jira hatta ya ce wa Allah, har wa'adin Allah ya zo da bi amrihi, wato wa'adin Allah da al'amarinsa ya zo. An ruwato daga Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, innahu fathu Makka fihi tadidun lahu, wato cin Makka, wanda dai bai yarda uwayensa yake so ba, ubanne yake so, ya bar Allah, to ya jira musiba za ta zo. Kun gane ko? Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, kuma Allah baya shiryar da mutane waɗanda a fasikai, waɗanda sun ka fifitar da son zumunta bisa ga son Allah. Idza waqa ta'arudu, wato in lo ai idza waqa ta'arudu, in yanzu an samu sabawa ko baina maslahatin wahida, tsakanin maslaha guda, min masalihid dini, na maslahohin addini, wa baina muhimmatin duniya, da abubuwa masu girma na duniya, to wajaba tarjihu dini, wajibi ne mutum ya rinjayar da addini ko da za a yanka shi. Liyabqa ad-dinu saliman, don addini shi zauna lafiya lau. Walladhina yurajjihuna masalihad duniya, waɗanda ke rinjayar da jin daɗi na duniya, ala dini, su rinjayar da su akan addini, fusaqun, fasiqai ne. Yukhafu alaihim aqibatul fisqi, ana yi musu tsoron aqiba fasici. Wa hadha takalifun jima'iyyun, wannan wato abu ne wanda Allah ya azama kowane musulmi, wato jima'iyyun alal ummatil islamiyya, Allah ya aza shi ga kowane musulmi.
In dai baka hihitar da son Allah ba bisa ga son duniya, uwaye da abin nan da dangi da mata da dukiya ba, to abin nan yi jira. Kun gane ko? Jumlatan wato kenan gaba ɗaya. Wa ala ifradi ha tafsilan, wato kenan ga al'umma gaba ɗaya tilas su rinjaye da son Allah. Haka nan kowane mutum shi ɗaya kuma tilas ne ya rinjaye da son Allah bisa ga son ubanni ko uwaye ko ƴaƴa ko dukiya ko abin nan ko duk abin nan. Kun gane ko? To wa hadha takalifun jama'iyyun ala al-ummati al-islamiyya jami'an wa ala abradiha tafsilan. To ba da zikri tajarrudi, ba yanzu an ce kenan a komo ga Allah kawai a bar duk abin da ba shi ba. Bayan ambaci wato abin nan kaɗaita ga Allah, tartafi uratul Islami, shikenan tutar musulunci sai ta ɗaukaka. Waya ta zul muslimuna, musulmi su yi buwaya, su girma, su yi daraja. Bayan ambata wannan, istara la sabata min alwaqi, nan gaba ga wani faifai ga abin da ke aukuwa, allazi ashahul muslimuna munzu qaribin, wanda yake musulmi sun zauna ciki dan lokaci kaɗan. Yawma Hunaini, akwai wato yaƙin Hunaini da anka bayan da anka ci Makka, ba an tafi an abin nan ba, an yaƙi abin nan Ta'if. To Hunaini wato inda an kai yaƙin shine. To za a yi magana wato gafalat qulubul muslimin, sai wato wannan lokaci da an kai yaƙin Hunain, musulmi sun ka ga yawan su, sun ga kafirai kamar kaɗan, to sai zukatansu sun ka shagala. Wato lahazatin anillah, don lokuta kaɗan sun ka bar Allah, mahuzatin bil kasara ko wato abin da yasa wato zukatansu an ka kama su sun ka karkata ga wannan, wato wai don yawan su da suke gani fil adadi ga yawan su, wal utadi kuma tattalin su, sun ga suna da makamai kuma suna da yawa. Kun gane? Wato liya'lam al-muslimuna anna thiqata billahi hiya uddatu nasari. Wato wani abu ne da an ka tasan ma Hunain bayan an ci Makka, sai an ka tasan ma Ta'if, wato sai an ka iske kafirai sun fito da sun ka ji musulmi ga sunan ta za su yaƙe su, kowa ya fito da matan shi da ƴaƴansa da dukiyarsa da komai, don har in ya gudu to babu inda za shi. To shikenan su ko musulmi sun fito da yawa wajen dubu abin nan fiye da 12. Da sun kaga yawan nan nasu sai suna cewa to yau kan ba a rinjaye mu inda don yawa ne, duk ba mu tsoron kowa. To sai Allah ya jarrabe su. Lokacin da an ka fara yaƙi sai sun ka fashe, an ka bar annabi shi ɗaya gashi nan tafi zai magana a kai.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
To gashi nan ya ce wala qad nasarakumullahu fi mawadin kathiratin, lalle Allah ya taimake ku ga wurare da yawa, abin nan kun ci nasara ba da cewa kuna da yawa ko kuna da makami mai yawa ba, kamar ga yaƙin Badar, kun ga ba su da makamai, ba su da yawa. Wa Qurayza, haka nan yaƙin da sun kai na Bani Qurayza sun ka kama su duk an ka kashe. Haka nan da Banin Nadir, inda ma kana thiqatuhum qawiyatan billahi, lokacin da wato musulmi amincewa su ga Allah yake da ƙarhi, sai Allah ya taimake su. Walam yatakhallalha hubbun nafsiyun, son abin nan son rai nan bai shiga cikin zuciyarsu ba. Allah ya taimake su a wannan lokaci. To ka ambata yawma Hunaini, wadin bayna Makkata wa Ta'if, wani rafi ne tsakanin Makka da Ta'ifa. Ay yawmu qitalikum fi radda kun kai yaƙi ciki, wato kun kai yaƙi Hawazin, mutanen Ta'if su ake cewa Hawazin. Wa zalika fi Shawwal, cikin Shawwal ne, sanata 8 min al-hijra, shekara ta 8. To ambata me ya samu nan ga musulmi, idza a'jabarkum kasaratukum, lokacin da yawan ku ya ba ku shawa ku musulmi, fa qultum lan nughlabal yawma, sun kun kace a yau kan ba mai iya rinjaye mu min qillatin, wai don karanci muna da yawa sosai. Wa kanu 12,000, wato sun zan 12,000. Wal kufaru 4,000, su kuma kafirai 4,000. Sun kace yau kan in don yawa ne, in don makamai ne, ba mai rinjayen mu. Falan tuguni an kun shay'an, wannan yawan nan da makaman nan bai wadatar da ku da komi ba. Wa daqat alaikumul ardu, ƙasa ta yi muku kunci, bima rahu, bayan tana da faɗi.
Kun gane ko? Da abin nan ai falam tajidu makanin, ba ku samu wani wuri tadma'innuna ilaihi wanda yake za ku natsu gare shi ba. Li shiddati ma lahiqtum min al don abin da ma lahiqakum, don abin da ya riske ku na tsoro, ko sun kai ta gudu. Summa wallaytum, sannan kun ka ba da bai, mudbiri na kuna masu ba da bai, kuna gudu, munhazimi na wato kun yaƙin ku ya karye. Wa thabata nabi sallallahu alaihi wasallam ala galati, kuma a wannan lokaci bayan musulmi duk sun gudu, sai annabi yana akan raƙon abin nan alfadara. Kun san alfadara kamar jaki ne, kaɗan ta wuce jaki. Kun ga bai ko hau doki wanda yake yana iya gudu ba. Wato annabi na akan alfadara wanda ake ce wata alfadara fara. Laysa ma'ahu ghairul Abbas wa Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, ba wanda a tare da shi daga Abbas sai Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Sannan wala Abbas akhidhan bil jamil bagala, sannan kuma Abbas shina riƙe da abin nan ragomar wannan alfadara, wa Abu Sufyan bi rikabi, sannan shi kuma Abu Sufyan, ba wancan babban Abu Sufyan ba, shi kuma yana riƙe da abin nan, mi sunan likafa wadda ake taka a hawa, wato dan annabi ya riƙe shi ko wannan ya riƙe ragoma. Sannan waɗancan mutane sun kai ta gudu. Summa anzalallahu sakinatahu.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
To bayan musulmi sun tafi suna ta gudu, an bar annabi shi ɗaya da sai waɗannan. Summa anzalallahu sakinatahu, sannan Allah ya saukar da natsuwar shi ala rasulihi ga manzonsa wa alal mu'minin, sauran mu'minai, ko fardu ila annabi, sai an kamar da su zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Lamma nadahumul Abbas bi izni, wato annabi ya ce Abbas ya kiran su, ayyuhal muslimuna, ku komo. Duk sun ka komo. Wani ma bai iya komowa da raƙuminsa don mutane ana gudu, sai ya sauka ya komo ya baro raƙumin. Wa qatalu, sun ka komo sun kai yaƙi. Wa anzalallahu junudan, Allah ya saukar da sojoji na mala'iku, lam tarawha, ku ba ku gansu ba. Wa azaba alladhina kafaru, ya azabta waɗanda sun ka kafirta, bil qatl, da kashi, wal asri, da kamu. Wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan kuma azabtar da kafirai shine sakamakon kafirai. Ku kuma yanzu an nuna muku in dai kuna son ku rinjaya ku komo ga Allah. Wato yawa ba shine makasudi ba. Kun gane ko? Summa yatubullahu.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
To, summa yatubu Allahu min ba'da zalika, sannan kuma Allah yana karɓar tuba ga wanda ya so. Bayan wannan, bayan gudun da sun kai, minhum bil islam, wato wanda ya komo ga musulunci shikenan Allah na karɓar tuba shi. Li'anna galbatal Islami yajlibul maglubu alaihi, domin rinjaya abin nan yajlibul maglubu ilaihi, wato in musulunci ya rinjaya to har kafirai wanda an ka rinjaya zai komo ga musulunci. Wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Wa yujazi wa yatajawazu anhu, zai yahe musu, wa yatafaddalu alaihim, kuma shi musu kyauta da rahama. Ruwiya anna nasa minhum, kuma an ruwaito wasu mutane daga cikin Hawazin, wato mutanen Ta'if, ja'u fa baya Rasulullah, sun ka taho sun kai mubaya ga manzon Allah al-islam, sun ka musulunta. Faradda ilaihim zararin, da an kama ƴaƴansu da komi, sai an ka mayar musu da abin nan ƴaƴansu, wani sabon da matansu. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
To wa ba da tazkiri bima, bayan an wa mutane gargaɗi da abin da ya gabata, wato an wa musulmi gargaɗi da abin da ya gabata ga yaƙin abin nan Hunain, domin ga su da yawa ga su da komi amma bai amfane su ba. Don haka Allah ya nuna musu abin nan cewa komowa ga Allah shi an makasudi ba yawa ba. To yanhal qaula ko Fi sha'anin mushrikin, bayan haka nan wato abin nan yanhal qawlu fi sha'anil mushrikin wa yaj'al wujdana ya kasha irru, wato kenan yana hanawar magana ga al'amarin kafirai. Wa yaj'al wujdana, sanya ya sa wato tunanin mutum ya kasha irru minhu, wato abin nan ce zan ba ya son kafirai. Yanha yana hanawa abin nan ya karkatar da magana wato ga sha'anin abin nan masu shirki. Wa yaj'al wujdana, ya sanya wato tunanin mutum ya kashe iru, ya karkata, ya takura minhu daga kafirai. Wa ya hasul bi zalika at-taqatu tam, da wannan kenan za a samu yankewa cikakke tsakanin musulunci da kafirci bainal fariqaini. Wa qala, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan imani, innamal mushrikuna najasun, ku sani wa kafirai ba komai ba ne face najasa ɗaya ne. Kafirai ba komai ba ne sai najasa, su najasa ɗaya ne. Fadharil khubsa ba ko wato qazarun wa habsun, wato kenan su kazamta ne, munan ne, baɗinu wato baɗinu fa huwa najasu almanawi la lal hissi, wato kenan cikin abin da a ɓoye cikin su najasa ne, domin najasa ce ta ma'ana. In mutum ya zama najasa ta ma'ana, ko an yi wanka ko an yi mai wanka bai wankuwa. Lal hissi ba irin wannan boli ba ne ko kashi. Fal hayyu tahirun bi taharatil hissiyya, saboda haka an ce wannan mai rai ne, to yana da tsarki, tsarki na rayuwa, don haka ne an yanke shi ana ci. Wal kafiru najisun bin najasatil ma'anawiyya, shi ko kafiri najasa ne, najasa ta ma'ana. Kamar yadda mai rai yake mai tsarki ta bayyane, haka nan kuma kafiri shi kuma najasa ne, najasa ta abin ta ma'ana. Duk yadda wato duk yadda an ka wanke, duk yadda ya tsarki bai tsarkuwa. Kun gane ko? Ku diba ko abin nan yadda suke, mutum ya tsaya da tsaye boli ya kakkaɓe ya shiga abin nan, kuma zuciyar shi kullum tunanin sharri yake yi, baya tunanin shi wani khairi. Fala ya qarabul majal harama, saboda haka wato tun da haka suke su kafirai, kada su kusanci masallacin Makka. La yadkhul masjida faqat, kada su shiga masallaci. Wa yadkhuluna makkata bit tijara, amma yana yiwa su kai su tafi Makka don fatauci, masallaci aka hana su shiga. Kun gane ko? Wannan ga masaban Malik. Wa yukhaffafu alaihim fil kharaji idza hamalu ta'am, in ya zan abinci sun ka ɗauka za su kai Makka ko za su kai Madina, to za a rage musu abin nan, za a rage musu kuɗin custom. Abin da a kuɗin custom, in mutum kafir ya shiga ƙasar musulmi, wato a kasa kashi 10 a ɗauki kashi guda. To amma abin nan idan sun ɗauko abinci zuwa Maka, to sai abin nan ba 10 ake karɓa ba, sai biyar ake karɓa. Ila Makka wal Madina wa alaihi al Malikiyya. Wa qila la yadkhuluna al haram, la yadkhul masjid al haram, kenan duk iyaka hurumi na Makka ko hurumin Madina ka a bari su shiga. Wato zimi ne ko da kafiran amana ne, aw harbi ne ko kafiran yaki. Wala yuqimuna fi jaziratil arab, kuma kada a bari su zauna cikin ƙasar Larabawa gaba ɗaya. Wa yuqimuna fi ghairiha min biladil islam, amma kamar sauran Sham da abin nan Najeriya ana barin su zauna. Kun gane ko? Wala yadkhulul masjida, amma ba a barin su shiga cikin masallaci illa bi izni min muslimin, kamar yadda ya gabata na cewa in za su yi wani aiki wanda yake musulmi bai iya ba. Ba da amihim hada, bayan wannan shekara ta tara, wato amu tis'in min al-hijra, shekara ta tara daga nan, wato ba yarda su zauna cikin jaziratul arab ba, amma suna iya zama Sham, suna iya zama abin nan Iraq, Masar da sauran ƙasashen abin nan musulmi, amma dai banda jaziratul arab wannan ba a bari su shiga. Wa hadha an-nahyu yaqtali adamu huduril mushrikin mawsim al-hajj, wannan kuma yana nuna war kenan ba a barin kafirai su zan abin nan wurin hajji. Kun ga wata ko da abin nan musulmi ya karkace karkacewa ta kafirci, in an tabbatar da ita ba a bari ta haji. Don haka Ahmadiyya ba a bari su shiga. Kuma yan ɗariƙa da an kai ƙarar su alƙali ya yi hukunci da kahirci, ba a bari su ta haji.
Shi da alƙalin Kaduna ya zartar mana da wancan.
Da yanzu ba su zuwa sai wanda ya musulunta. Wa in khiftum ailatan, yana yiwa ku musulmi ku ji tsoron talauci, ce a to in kafirai ba su zuwa Makka, kayan da suke ɗaukowa ai talaucin zai same mu.
To fa sawfa yughnikum Allah, kar ku ji tsoro, Allah zai wadatar da ku min fadlihi, daga kyautar shi, in sha'a, in yaso. Wa qad aghnahum bil futuh, Allah ya kuma ya wadatar da su, ya sa sun ci ƙasashe duka. Wal jizyati, suna azama kafirai jizya suna ci, kuma yanzu ga mai nan. Wa qawluhu in sha'a qaidun ko qayyada bihi al-amra, wato yana wadatar da ku in yaso. Litanqadi al amwal ko litanqadi al amalu ilaihi, domin duk gurace gurace a ɗebe su daga kowa sai zuwa ga Allah ta'ala. Wato liyunabbiha ala annahu mutafallilun fi dhalika, don kuma Allah ya nuna shi ɗaya ne ke yin kyauta ga wanda ya so. Wa innal gina maw'udun bihi, wato alkawali, wato wadata na an yi alkawali da ita. Wa yakunu li ba'alin duna ba'alin, kuma ba kowa ake ba ba, ana ba wani ba ba wani ba. Wa fi amin duna amin, shina yiwa cikin wata shekara akwai, wata shekara babu. Inna Allah alimun, kuma Allah masani ne bil ashiya, da abubuwa kulli dukansu. Hakimun, mai hikima ne fi sunihi, ga aikinsa. Wa huna intaha darsu bil mushrikina. Nan yanzu mun kare abin nan. Wannan shine abin nan shine yekuwar da Ali ibn Abi Talib ya karanta cikin harami.
Game da masallaci.
Yau nawa ga wata?
Yau 18.
Addini abin nan azumi.
A shi Baitul Muqaddas. An ce ba a bari kai kowane masallaci. To muna karantawa a cikin abun da muka an ce
Kuma da wannan kuɗin ya aure.
Babu laifi, babu laifi, ya halatta mutum yana da Qur'ani ya sayar. Inda malamai sun kai khilafa littafan fiqh ana iya sayar da su ko ba iya sayar da su.
Ladan.
Yanzu kuma
A kawo salati 10 10 ga Allah.
Amin.
Allah ƙara Allah Ubangiji Allah ya ƙara Allah ka kare da alheri.
Amin.
Albarka Allahumma salli ala صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتبلغنا بها من جميع الحاجات، وتذكرنا بها من جميع الخيرات.
Amin.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
To, mun san wannan sura tana karantar abin nan a ware musulmi daban, abin nan waɗanda ba musulmi daban ba. Sannan kuma tana faɗin kowane aibin sai wato daga cikin waɗanda an nau'ukan kafirai. To, bismillah. Baba Gusau zai yi magana. Bari ya ƙare.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله، ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله، ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum jama'a. Ina so in yi mana jawabi ne a game da wasu al'amura da suke faruwa a game da wannan masallaci. Waton daga kwana 7 zuwa yanzu an sace mashin zuwa kekuna a wannan masallaci sun kai 10. Kuma takalma ana sata waɗannan ba iyaka. To, dalilin da yake kawo waɗannan abubuwa ya danganta da rashin haɗin kai da mu Ba mu ba 'yan agajin nan. Su 'yan agajin nan mun yi su ba don komi ba sai don kare mutuncin mutanen da suke ziyarar wannan masallaci don ibadarsu su yi su ƙare ba tare da wani ya tsangwame su ba ko kuma sun haɗu da wani abu wanda zai tada musu da hankali ba. To, a saboda haka muna kira don Allah don Annabi ga jama'a, idan suka zo da ababen hawansu, idan 'yan agajin nan sun ce ga inda suke so su je su kai abubuwan nan, to su ba su haɗin kai su je su kai abubuwan a wurin. Domin idan ba su ba su haɗin kai ɗin nan ba, to shina da wuya fa inda duk mutum ya ga dama ya ce zai aje motarsa ko ya aje mashin ɗinsa ko kekensa, a ce mai duba wannan wurin zai ta yawo yana duba wurare, waɗannan wurare. Dole sai sun taru wuri guda, za a samu mutum biyu ko uku su tsare. Ko da mai keken ko mashin ɗin ya ce zai zo ya ɗauka lokacin da ba lokacin da aka tashi ba, to yana da wuya a ban mai, domin yana iya yiwa ya zo ya ɗauki na wani ko ne ya ɗauki na wani, amma wannan duk bai iya yiwa sai in an taru wuri guda. To a saboda haka muna fata don Allah don Annabi jama'a a ba su waɗannan 'yan agaji ɗin nan haɗin kai. Kuma har wa yau abubuwan da muke samu, wajen mutum huɗu mota ta buge su a kan tsallakawa zuwa nan. Don haka ko da yake wannan na shigo da shi a ciki ne, to muna fata Ubangiji Allah ya ba mu wasu bayin Allah waɗanda za su yi mana overhead bridge, wato gadan nan ta sama wadda za ta haɗa mu da anguwar Kanawa da mutanen da ke zuwa suna zuwa ibada a nan wuri. Allah shi taimake mu baki ɗaya.
To, bismillahir rahmanir rahim. Mun san abin da karanta sura ke karantarwa, wato rabawa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. To, wa amma darsu tali, amma karatu wanda a tafe, fa innahu yuqarriru al-mawqifa ma ahli al-kitabi, zai bayyanar da matsayin wato abin nan Yahudawa da Nasara. Wa huwa qitaluhum, wa huwa qitalun, shine a yaƙe su, li'annahum munharifuna an kitabihim, domin su sun karkace daga littafin su. Don da sun yarda da littafin su da sun kowa musulmi. Fa imma an yafi mu yaƙe su, ko dai su komo ila dini, zuwa ga addini alƙayyim wanda daidaitacce sosai, allazi huwa al-islam, wanda ke shine musulunci. Wa imma an yudal jizyata, ko kuma su ba da jizya, wato a sa musu haraji wanda za su biya kowace shekara. Wa fi zalika yubayyinu wujuha inhirafin, bayyana wannan hali nasu, wato ana bayyana wa hanyoyin da sun ka karkace, wasu luki akhbarin, kuma malaman su yadda suke riƙon su, wa ruhbanin, da masu ibadar su, alladhina takhazuhum alatan, wanda yake su suka riƙa abubuwan bautawa, domin su ne ke musu dokoki. Yuhilluna lahum ma yasha'una, suna halatta musu abin da suke so, kuma suna haramta musu abin da suke so. Wa yakuluna amwalahum, suna yin haka nan don su ci dukiyoyinsu bil batil, da ƙarya. Wa yasudduna an sabila, kuma suna ƙoƙarin hanawar hanyar Allah, kada mutane su gane addini. Fa qala, ya ce, qatilul ladina la yu'minuna billahi, ya ku musulmi wa ku mu'minan ƙwarai, ku yaƙi waɗanda yake ba su imani da Allah, wala bil yawmil akhir, kuma ba su imani da ranar lahira. Wa illa la amanu bin nabiyyi, inda sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, da sun yi imani da annabi. Wala yuharrimuna ma harrama Allah, kuma ba su haramtar da abin da Allah ya haramta wa rasulu, ko abin da manzon Allah ya ce haram ne, kamar giya, sai a yi tasha. Wala yudin dinil haqqi, sannan ba su addini addinin gaskiya wanda a tabbatacce, wanda yake annasu li gairi, wanda yake ya shafe sauran addinai min al-adyani, wa huwa dinul islam, ko da yake kowane cikin su littafin sa ya ce ya komo ga musulunci. Min alladhina utul kitab, ko yaqi waɗanda ba su yarda da irin waɗannan abubuwa ba daga cikin waɗanda yake an ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, wato Yahudu da Kiristoci. Sai an ce Kiristoci za ku gane. Hatta yudul jizyata, wannan suna Kiristoci, wato Isa ma bai san shi ba, domin sadda ya bar su ba a ce musu Kirista, Nasara ake ce musu, mata ko Masihiyu. Hatta yudul jizyata, ku yaƙe su sai sun ba da jizya, wato sai sun ba da haraji almadrubu alaihim, wanda ake buga musu kullu amin, kowace shekara. Wa ita'ul jizyati gayatun fil qitali, in sun ce mun yarda mu ba da jizya, mu ba da haraji, to shikenan an sai a aje yaƙi.
Wal murad bi ita'iha iltizamuha bil aqdi, ba wai sharadi sai sun ɗauko sun miƙa ba, matuƙar sun ce za mu biya kowace shekara kaza shikenan. Wa illa mai ji a waqatun da ya ko da lokacin bayarwa bai zo ba, inda sun yarda bayarwa shikenan, wato yaƙi ya yanke. Kuma in za su bayar an yadin ay munqadina, kowane yarda da bayarwa, aw bi aidihim wala yakuluna wala yuwakkaluna bi, wato lokacin da an ka aza musu haraji in za su biya, wato uba bai ce ma ɗa ga da haraji ta ka kai ma hukuma, a'a shi zai kai da hannunsa ya miƙa, kuma in ya miƙa sai ya miƙa ya buɗe hannu haka ya aza, in ya so mai ɗauka shi ɗauka daga sama, don kai ya aza hannu akan wanda zai karɓa. Allah ya la'ane su. Wa qalat, kun gane? Wa hum sagirun, wato su bayar, wato su miƙa da hannunsu, wa hum sagirun suna karkatattu, azilla munqaduna li hukumil islam, waɗanda yake sun jawo ga hukuncin musulunci. Amma kuma wannan rada duk wani ya musulunta cikin su ya zan daidai da musulmi. To ci gaba.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
To wa qalat al yahud Uzair ibn Allah. To sannan kuma ga kahircin da sun ka ya fito gare su, wato da Yahudu da Nasara. Su Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne, Uzairu annabi ne, manzon Allah ne. Wato ya ji an ce za a abin za a rayar da Baitul Maqdis bayan ta rushe, to shine yayi mamaki. Sai Allah ya karɓi ransa da shi da abin hawansa da kuma wato jakinsa, sannan da abin kayan ruwan da yake ɗauke, guzurinsa. Ya zauna kusan shekara 100. To sannan Allah ya falkar da shi. Ko da ya tashi sai ya ga jakin nan nashi yana ƙasusuwa, ƙasusuwan nan suna taruwa gaba ɗaya suna zama jaki har sun ka tashi sun ka zan jaki. Amma ruwa waɗanda yake amfani da su ga su cikin ba su canza yadda suke ba. To kuma zamaninsa ya haddace Taurat da ka. Da ya koma gida ya ce shi ne Uzairu, an ka ce a'a ba shi ba ne, an ka ce to Uzairu ya haddace Taurat, kai haddace mu ji. Ya karanta tun da farko har ƙarshe. Sun ka ce ai wannan ma ba ko annabi ba ne, ɗan Allah ne. Don haka wato sun maishe shi abin bautawa, suna bauta masa. Wannan shine kafircin su, ba shi ɗaya kafircin su ba. Ƙin bin Isa kafirci ne, sannan ƙin bin Muhammadu kafirci ne, kafirci uku. Don haka wato su sun kai kowa kafirci.
Allah ya tsare mu.
Wa qalat nasara masihu banullahi, sannan kuma nasara suka ce masihu wato Isa, wato ana ce mai masih domin mai albarka shine masih ko kuma yawo, wato sun ka ce dan Allah ne, wato don haka suna bauta masa. Zalika qauluhum bi afwahihim, wannan shine maganar Yahudawa da Kiristoci, da bakuna suke faɗin wannan magana, ba su ko jin tsoro. La musanda lahum alai, bas dogara da komi ba ga wannan magana. Bal yudahiuna qawlal ladina kafaru, suna magana suna kama da maganar waɗanda na kafirta. Wato kenan sun yi daidai da kafiran Larabawa min qablu, suna daidai da maguzawa, wato min qablu watan da gabanin su, minal mushrikina alladhina qalu innal mala'ikata banatullahi, domin wato Larabawa suna cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne, wato suna bauta musu. Kan kun ga sun yi daidai da su kenan. Fashtaraku fil kufri, saboda sun yi tarewa ga kafirci. Waɗannan ce Uzairu dan Allah, waɗannan su ce Isa dan Allah, waɗannan su ce mala'iku ƴaƴan Allah, sun yi daidai. Qatalahumullah, Allah ya la'ane su. Anna yufakuna, yaya ake karkatar da su daga gaskiya ma qiyami dalili, ga littafi ba su karanta su yi amfani da shi, sai su dore amfani da ka.